Jiya ƙarfe 3 zuwa 3:30 na dare, wani lokaci sai da tashi da daddare nake bi text text da ake turowa, sai na karanta wata fatawa, an sawo videos guda biyu gajejjeru, ana ta gama ni da Allah don Allah in sharhi akan wannan magana. Nike ciki wani ne yake son lalle kai dafa'i, ya azzama maganin dafa'i, muhimmancin dafa'i, lalle lalle ka kare kanka da dafa'i. Me za a yi dafa'i? Sai kawo su salloli, ya kawo su surori, ya kawo su rakawai, ya kawo su azkar, kuma daga cikin aljihun gidansu ya ɗauko shi, ba daga taskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shi kuma jalabi, yadda za ka yi jalabi, yadda za ka samu arziki, yadda za ka samu zaman lafiya, yadda za ka samu kaza. Shi ma ya faɗi wasu raka'o'i da yadda za a yi su da abin da za a karanta, shi ma daga taskar gidansu, ba ta taskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na rubuta mai ita mai tambayar, na ce ba kina da littafin Hisnul Muslim ba? Na ce ingantattun addu'o'in Annabi sun ishe mu, ba buƙatar shi. Wato ba dole ne sai ka ƙago ba kanka wani abu, wani abin da yake ɗauka sai an wahala. Inda duk aka ce ka yi raka'a takwas, ko wace raka'a za ka karanta sura huɗu jere, in ka gama ka ɗago ruku'i za ka yi subhanallahi 350, sai ga in ka wahala sannan Allah ka karɓa. Wani ba kawai ya zo na da sallallahu alaihi wasallam ya ana ta addu'o'i, ya ce ana la usinu dandataka dan ana la usinu dandanatakum hazi wa ana la usinu dandanataka wala dandanata Mu'az. Kai da Mu'az, ya kai manzo Allah, in kuna addu'a kuna ta dandan dandan cin duk ban iya wannan ba. Sai manzo Allah ce to me kace? Ce cewa ni kai Allah ka shigar da ni aljanna, Allah kana ni shiga wuta. Sai ce haula hannu dandin. Duk wannan magana ta ita muka kewaya ai, ita ishe mu, ita ce muke kewaya. In ka tsaya nan ma ya ishe ka. To sai na ƙara mata da cewa idan kina da buƙata ki je kai tsaye ga Ubangiji ki roka. Ya fi kyau in kina iya waki a cikin sallah, musamman in kina iya ƙarshen dare. Duk wanda zai iya tashi ƙarshen dare sadda mutane suke bacci da minshari, ya saɗaɗa ya je ban ɗaki, ya kama ruwa, ya yi alwala, ya zo ya fuskanci alƙibla, ya kai goshinsa ƙasa yana sallah, ya sujuda, ya ce Allah ga matsala ta, wallahi matsalar shi ta kusa warwarewa. So ba buƙatar sai wani ya ƙaga maka wasu abubuwa. Tsaya ga na Annabi, sahihi shuglun min as-saqim. Yanzu ingantaccen ma baka gama da shi ba, ka je ka ɗauko wasu masu rauni. Yanzu dukkan munan a ce al-azkar na Imam Nawawi, kun da sai ya girman littafin nan sau biyar ko sau huɗu ko dukkan mu mun gama ke duk addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam mun gama da su. To baka gama da na Annabi baka je zuwa na wani, ka shiga daji. Jiya ƙarfe 3 zuwa 3:30 na dare, wani lokaci sai da tashi da daddare nake bi text text da ake turowa, sai na karanta wata fatawa, an sawo videos guda biyu gajejjeru, ana ta gama ni da Allah don Allah in sharhi akan wannan magana. Nike ciki wani ne yake son lalle kai dafa'i, ya azzama maganin dafa'i, muhimmancin dafa'i, lalle lalle ka kare kanka da dafa'i. Me za a yi dafa'i? Sai kawo su salloli, ya kawo su surori, ya kawo su rakawai, ya kawo su azkar, kuma daga cikin aljihun gidansu ya ɗauko shi, ba daga taskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shi kuma jalabi, yadda za ka yi jalabi, yadda za ka samu arziki, yadda za ka samu zaman lafiya, yadda za ka samu kaza. Shi ma ya faɗi wasu raka'o'i da yadda za a yi su da abin da za a karanta, shi ma daga taskar gidansu, ba ta taskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na rubuta mai ita mai tambayar, na ce ba kina da littafin Hisnul Muslim ba? Na ce ingantattun addu'o'in Annabi sun ishe mu, ba buƙatar shi. Wato ba dole ne sai ka ƙago ba kanka wani abu, wani abin da yake ɗauka sai an wahala. Inda duk aka ce ka yi raka'a takwas, ko wace raka'a za ka karanta sura huɗu jere, in ka gama ka ɗago ruku'i za ka yi subhanallahi 350, sai ga in ka wahala sannan Allah ka karɓa. Wani ba kawai ya zo na da sallallahu alaihi wasallam ya ana ta addu'o'i, ya ce ana la usinu dandataka dan ana la usinu dandanatakum hazi wa ana la usinu dandanataka wala dandanata Mu'az. Kai da Mu'az, ya kai manzo Allah, in kuna addu'a kuna ta dandan dandan cin duk ban iya wannan ba. Sai manzo Allah ce to me kace? Ce cewa ni kai Allah ka shigar da ni aljanna, Allah kana ni shiga wuta. Sai ce haula hannu dandin. Duk wannan magana ta ita muka kewaya ai, ita ishe mu, ita ce muke kewaya. In ka tsaya nan ma ya ishe ka. To sai na ƙara mata da cewa idan kina da buƙata ki je kai tsaye ga Ubangiji ki roka. Ya fi kyau in kina iya waki a cikin sallah, musamman in kina iya ƙarshen dare. Duk wanda zai iya tashi ƙarshen dare sadda mutane suke bacci da minshari, ya saɗaɗa ya je ban ɗaki, ya kama ruwa, ya yi alwala, ya zo ya fuskanci alƙibla, ya kai goshinsa ƙasa yana sallah, ya sujuda, ya ce Allah ga matsala ta, wallahi matsalar shi ta kusa warwarewa. So ba buƙatar sai wani ya ƙaga maka wasu abubuwa. Tsaya ga na Annabi, sahihi shuglun min as-saqim. Yanzu ingantaccen ma baka gama da shi ba, ka je ka ɗauko wasu masu rauni. Yanzu dukkan munan a ce al-azkar na Imam Nawawi, kun da sai ya girman littafin nan sau biyar ko sau huɗu ko dukkan mu mun gama ke duk addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam mun gama da su. To baka gama da na Annabi baka je zuwa na wani, ka shiga daji.
Jiya ƙarfe 3 zuwa 3:30 na dare, wani lokaci sai da tashi da daddare nake bi text text da ake turowa, sai na karanta wata fatawa, an sawo videos guda biyu gajejjeru, ana ta gama ni da Allah don Allah in sharhi akan wannan magana. Nike ciki wani ne yake son lalle kai dafa'i, ya azzama maganin dafa'i, muhimmancin dafa'i, ya lalle lalle ka kare kanka da dafa'i. Me za a yi dafa'i? Sai kawo su salloli, ya kawo su surori, ya kawo su rakawai, ya kawo su azkar, kuma daga cikin aljihun gidansu ya ɗauko shi, ba daga taskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shi kuma jalabi, yadda za ka yi jalabi, yadda za ka samu arziki, yadda za ka samu zaman lafiya, yadda za ka samu kaza. Shi ma ya faɗi wasu raka'o'i da yadda za a yi su da abin da za a karanta, shi ma daga taskar gidansu, ba ta taskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na rubuta mai ita mai tambayar, na ce ba kina da littafin Hisnul Muslim ba? Na ce ingantattun addu'o'in Annabi sun ishe mu, ba buƙatar shi. Wato ba dole ne sai ka ƙago ba kanka wani abu, wani abin da yake ɗauka sai an wahala. Inda duk aka ce ka yi raka'a takwas, ko wace raka'a za ka karanta sura huɗu jere, in ka gama ka ɗago ruku'i za ka yi subhanallahi 350, sai ga in ka wahala sannan Allah ka karɓa. Wani ba kawai ya zo na sallallahu alaihi wasallam ya ana ta addu'o'i, ya ce ana la usinu dandataka dan ana la usinu dandanatakum hadi wa ana la usinu dandanataka wala dandanata Mu'az. Kai da Mu'az, ya kai manzo Allah, in kuna addu'a kuna ta dandan dandan cin duk ban iya wannan ba. Sai manzo Allah ce to me kace? Ce cewa ni kai Allah ka shigar da ni aljanna, Allah kana ni shiga wuta. Sai ce haula hannu dandin. Duk wannan magana ta ita muke kewaya ai. Ita ishe mu, ita ce muke kewaya. In ka tsaya nan ma ya ishe ka. To sai na ƙara mata da cewa idan kina da buƙata ki je kai tsaye ga Ubangiji ki roka. Ya fi kyau in kina iyawa ki a cikin sallah, musamman in kina iya ƙarshen dare. Duk wanda zai iya tashi ƙarshen dare sadda mutane suke bacci da minshari, ya saɗaɗa ya je ban ɗaki ya kama ruwa ya yi alwala, ya zo ya fuskanci alƙibla, ya kai goshinsa ƙasa yana sallah, ya sujuda, ya ce Allah ga matsala ta, wallahi matsalar shi ta kusa warwarewa. So ba buƙatar sai wani ya ƙaga maka wasu abubuwa. Tsaya ga na Annabi, sahihi shuglun min as-saqim. Yanzu ingantaccen ma baka gama da shi ba, ka je ka ɗauko wasu masu rauni. Yanzu dukkan munan a ce al-azkar na Imam Nawawi, kun da sai ya girman littafin nan sau biyar ko sau huɗu ko dukkan mu mun gama ke duk addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam mun gama da su. To baka gama da na Annabi baka je zuwa na wani, ka shiga daji.